In dai mafarki ne ko na sihiri ko na maita ko na aljanu, jama'a za a dace kuma za a bin addu'a. Assalamu alaikum. Yau ina gare ku masu kallona wadda suke fama da munanan mafarkai, musamman iyaye na mata. Wacce za ga tana mafarkin ruwa, tana mafarkin ana saduwa da ita, mafarkin jariri, da kuma mafarki kana tashi a sama, da kuma mafarki na shanu, da mafarki na biki, da mafarki na hatsari, sai kuma mafarki na mutuwa. Duka wannan idan kana bibiye da ni, in Allah so da a zan baka maganin da zai ka rabu da wannan sharrin mafarki, ko na aljani ne, ko na makiya ne, ko na mahasada ne, ko kuma na sihiri ne. Za ka ji makainuwa da shan Allah, wato tana fita ne akan ruwa guda 7 ne, a'a guda 41 ne ko 14 ne, sai a zo da shi gida a shanya, a daka shi ya gari, sai kuma a rubuta kursiyu akan allo kenan. Ka samu allo a rubuta kursiyu kafa 3. Idan aka rubuta kursiyu, to shi wannan kainuwan za a riƙa barbaɗawa nan kursiyu ana shan shi, kuma tsakin ana buga hayaki, kuma ba haka garin shi ana iya sha a koko ko kunu. Kuma idan mutum zai kwanta, wadda ko da ya yi addu'a sai ya yi wannan mafarkin, to sai ka shafe jikinka wannan kursiyun da kainuwa, sai a ɗan kwaba shi kamar ruwa ruwa, sai ka shafe jikinka tun daga gashin kai har kafa. In Allah ya soya da in dai mafarki ne ko na sihiri ko na maita ko na aljanu, jama'a za a dace kuma za a bin addu'a. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyon, to ka mana share, ka mana like, don wasu ma al'umman annabi su amfana, ko da suna da damuwa ɗumbin jama'a. Saboda haka kar a yi wasa da wannan maganin. Ni ne naku Alhaji Dr. Shehu, sarkin mayun Afirka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.